Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi'u Mustapha. Ni ne mamallakin wannan YouTube channel ɗin mai suna Ɗan Crypto TV. A wannan channel mun buɗe ta ne domin mun fuskanci cewa mutanenmu an riga an bar su a baya akan abubuwa da suka shafi harka ta cryptocurrency. Ba ma iya abin da ya shafi harka ta cryptocurrency, yanayin ilimi na kamar waya, ko kuma yadda za a gudanar da wasu abubuwa na waya, ko kuma yadda ake bincike na wasu abubuwa, ko kuma yadda za ka riƙa buɗe wasu applications masu amfani ƙwarai da gaske. Mun buɗe wannan channel ɗin ne domin mun riga mun fuskanci mutanenmu da dama an riga an bar su a baya akan irin waɗannan abubuwan. Kamar yanzu misali, za a ga mutum ne yake so ya koyi ya zai yi design na abu, hoto ne zai yake so ya yi, ko kuma logo ne, ko kuma wani abu yake so ya saita a wayarsa yana ba shi matsala, ko yana so ya gyara, ko kuma wani abokinsa ne ya kawo masa yake so ya magance masa wata matsala a wayarsa yake so ya gyara. Za a ga mutane da dama an riga an bar su a baya akan irin wa'annan abubuwan, kasancewar jama'a da dama sun fi gane kawai in sun riƙe waya su yi chatting ko kuma su yi kira. To in Allah ya da, idan ka kasance da mu a ita wannan channel mai suna Ɗan Crypto TV, za mu riƙa wayar da kan mutane akan irin wa'annan abubuwan, musamman abin da ya shafi harka ta cryptocurrency, wanda ita wannan harka ta cryptocurrency, jama'a da dama, harka ce wadda a yanzu haka kusan duk inda ka shiga ana yin wannan harka ta cryptocurrency, amma har yanzu za a ga mutane suna da ƙarancin wayewa ko ƙarancin ilimi akan ita wannan harka ta cryptocurrency. To insha Allah, a wannan channel ɗin tamu mai suna Ɗan Crypto TV, mun shirya tsab domin mu riƙa koyar da mutane abubuwan da suka shafi harka ta cryptocurrency, daga kan yadda ake buɗe exchange ko wallet dai, yanda dai zaka buɗe, shin wata kasuwa da wata kasuwa ya kamata ka ɗauko a cikin wayarka ka yi rijista, shin idan ka yi rijista wani coins ya kamata ka fara da shi, ko kuma me ya kamata ka fara sani a harka ta cryptocurrency kafin ma ka fara zuba kuɗinka. To kamar dai yadda kuka riga da kuka sani cewa kowane irin kasuwanci idan za ka yi, aƙalla ana buƙatar abu guda uku. Kowane irin kasuwanci idan za ka yi, na farko shine ilimin shi wannan kasuwanci. Misali, kamar ni idan ina harkar waya, kai kuma kana so ka koyi wannan harkar wayar, ni na riga na iya wannan harkar wayar, kai kuma baka iya ba, yanzu kake so ka shige ta, ma'ana yanzu kake so ka fara wannan harkar wayar. To yana da kyau a ce kai da kake so ka fara wannan harkar wayar, ba wai kawai zuwa za ka yi ka sayo wayoyi, ko ka kama shago, ko ka kama gilas ka sai wayoyi kawai ka zuba ba ka da ilimi na wannan abun ba. Idan ka yi haka, kuɗinka ne za su rushe. Ma'ana idan miliyan 1 ka sa ko sama da haka, ko nawa ma ka sa, za ka ga maimakon kuɗin nan daga miliyan 1 su riƙa ƙaruwa, 1,050,000 ko 1,100,000 su riƙa ƙaruwa, sai daga miliyan 1 sun dawo 900,000, 800,000, 850,000, dubu haka dai. Za ga maimakon kuɗin su riƙa ƙaruwa, sai dai ga suna yin ƙasa. To a ka'ida, idan kana so ka koyi wannan harka ta waya, to za ka je ka nemi wanda ya san wannan harka ta waya, ya karanta ma yanda abin yake, ya baka shawarwari. Son samu ma idan kuna kusa da shi ko idan abokinka ne, ka ɗan fara zama a wajensa, ma'ana ka fara zama a wajensa ka ga yadda ake gudanar da wannan sana'a ta harkar waya. To idan ka yi haka, shine step na farko a kowane irin kasuwanci. Yana da kyau ka fara samun ilimi, ka fara samun gogewa a ita wannan harka. Kowace irin harka yana da kyau ka fara sanin yadda ake gudanar da ita wannan harka. To ita ma haka wannan harka ta cryptocurrency take. Yana da kyau a ce a farko ka fara samun iliminta, ya za ka yi ka yi abu kaza, ya ake gane abu kaza. Yana da kyau ka gane wa'innan abubuwan. Idan ka sami iliminta sosai da sosai, to sai na abu na biyu kuma da ake buƙata shi ma kuma akan kowane irin kasuwanci shine, bayan na farko, na ɗaya shine kana ka sami ilimin wannan kasuwancin, to na biyu da ake buƙata, ana buƙatar jari. Akan kowane irin kasuwanci ana buƙatar jari, kowane irin kasuwanci, capital ba. Kamar ni misali yanzu ina harkar waya, kai da ka zo misali, step na farko da ka bi, na koya ma wannan harkar waya yadda ake yi, kana da ilimin ta, ka samu ka goge a wannan harka ta waya. To bayan ka goge, kana buƙatar jarin kuma da zaka riƙa siya da siyarwa na ita wannan wayar. Kamar yanzu misali idan baka da jari, za a ga Waya ce za a kawo ta misali, wannan wayar za ka siye ta kamar ₦30,000, wanda kana ganin cewa ₦30,000, idan ka sa ₦30,000 misali ka sai wannan wayar, za ka iya cin ₦10,000 ko ₦5,000 ko ₦3,000 ko 4,000 ko dubu nawa ne ma za ka iya ci a wannan harka idan ka sai wannan wayar. To amma kasancewar baka da jari na wannan abun, sai ga kana ji kana gani gashi nan wannan wayar idan ka siya ₦30,000 ga abin da za ka samu, za ka samu kwatankwacin ₦10,000. To amma kasancewar baka da jarin da za ka sai wannan wayar, baka da kuɗi, to za ga wannan wayar ta zo ta wuce ka, kana ji kana gani ba yanda za ka yi, za ga wannan wayar baka siye ta ba. Amma gashi kana da ilimi na wannan wayar, a hasashenka da tunaninka da yanda ka san waya, kana ganin cewa idan ka sai wannan wayar ₦30,000 za ka samu alheri sosai da sosai. To kasancewar kuma baka da kuɗi, za ga sai dai ka zama ɗan kallo a wannan harkar. To bayan na farko ka sami ilimi na wannan abun, ita wannan harka ta cryptocurrency, bayan ka sami iliminta, mataki na farko kenan. To na biyu kuma shine wannan jari. Bayan ka samu, kana da jari, to abu na uku kuma da ake buƙata shine haƙuri. Kowace harka ana buƙatar wannan abun. Na farko ana buƙatar ilimin wannan abun, kowane irin kasuwanci. Bayan kana da iliminsa, ana buƙatar capital, jari. Bayan ka samu jarin nan, to ana buƙatar ka yi haƙuri kuma. Kamar yanzu misali a harkar waya ce, kana da ilimin wannan wayar, na ka san waya sosai, ka san yadda ake kasuwancin waya, ka san yadda ake siya da sayarwa na wannan wayar. Bayan ka san shi, kana da kuma jari. Bayan kana da jari, to sai ka yi haƙuri. To kamar yanzu misali idan ka sai waya, abu na farko idan ka sai waya, bayan ka sai waya kana da iliminta, to step na biyu, kafin dama ka sai wayar kana da ilimi, sai da ka lissafa ka ga cewa wayan nan ga farashinta, sannan ka siya da kuɗinka. To kaga na biyu shine jari. Bayan na farko ka ganta ta yi, to na biyu shine kana da jari kuma ka sai wannan wayar. To na uku shine haƙuri, wanda za ga idan baka yi haƙuri ba, bayan na farko kana da ilimin wannan wayar, sannan kana da jari, to idan ba baka da haƙuri kuma a wannan kasuwanci na harkar waya, shine za ga bayan ka siye ta, ka san cewa za ka iya samun abu kaza, bayan ka siya kana da ilimi, kana da jari, to idan fa baka yi haƙuri ba, ƙiri-ƙiri wannan wayar da ka siya ₦30,000, kana iya ganin cewa za ta iya kai abu kaza daga nan zuwa lokaci kaza, ko kuma idan ka kasa ta kai haƙuri za ka iya sai da ita kaza. Amma kasancewar kai sauri kake, kana sauri, gaggawa kake, za ka iya ganin wannan wayan ma hasali ƙarshe maimakon ka ci riba za ka iya faɗuwa a wannan ways. To shi yasa kuka ji na ambaci wa'innan abubuwan guda uku. Na farko shine ilimin wannan kasuwancin, na biyu kuma shine jari na wannan kasuwancin, na uku kuma shine haƙuri. To ita ma wannan harka ta cryptocurrency tana buƙatar irin wa'innan abubuwa. Na farko, kafin ka sa, ni zan iya ba mutum shawara ma, idan kana da ₦100,000 kake so ka fara wannan harka ta cryptocurrency, maimakon ka je ka yi wannan kasuwanci na cryptocurrency a cikin rashin sani, ma'ana baka da ilimin wannan abun, maimakon ka je ka yi, to gaskiya zan iya baka shawara akan cewa maimakon ka je ka yi ko kuma ka je ka sayi coins kai tsaye baka san yanda tashinsa da saukarsa, wani irin coins bane, ya ake a yi bincike akan wannan coins ɗin, me yasa aka yi wannan coins ɗin, nawa ne total supply ɗin wannan coins ɗin, ma'ana adadin wannan coins ɗin guda nawa ne, guda nawa ne kuma a hannun mutane, baka da ilimin wa'annan abubuwan. Shin idan candle, akwai wasu abubuwa da ake cewa candlestick, kendira ne za a gansu, shin idan candle kaza ya fito mai kasuwa za ta yi? Shin idan kaza ya fito mai kasuwa za ta yi? To idan baka da ilimin irin wa'annan abubuwan, to kai tsaye ina mai ba mutum shawara da ya yi haƙuri, maimakon ya shigar da wannan 100,000 ya je ya lalata ta, to gwara ya ma kashe ta, wannan 100,000 ya kashe ta wajen neman ilimin yadda ake wannan kasuwancin. To in Allah ya da idan kuka yi haƙuri kuka kasance da wannan channel ɗin, sannan kuka yi subscribing na ita wannan channel mai suna Ɗan Crypto TV, kuka riƙa bibiyar ta, in Allah ya da duk wani bidiyo da muka yi kuna bibiyar san, Allah ya da za ku samu wa'annan ilimin kuna kwance a cikin gidanku ko a ɗakin ku ko a shagon ku ko ma dai a ina ne kuna kwancen, Allah da za ku samu wannan ilimin. Za ku riƙa samun wannan ilimin, za mu riƙa nuna muku yadda ake. Amma kuma kai ma duk abin da aka nuna ma, yana da kyau a ce kai ma Ka riƙa yin bincike, kana mayar da hankali wajen yin bincike na akan wannan abun kafin ka sa kuɗinka. To, in Allah ya yarda, wannan channel ɗin za mu riƙa koyar da irin waɗannan abubuwa. Mu dai abin da muke so ku yi shine ku yi subscribe na wannan YouTube channel mai suna Ɗan Crypto TV, domin mun shirya tsaf. In Allah ya yarda, za mu riƙa kawo muku videos masu amfani ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa muku, ba wai iya bidiyo da ya shafi cryptocurrency za mu riƙa koyarwa a wannan channel mai suna Ɗan Crypto TV ba, amma dai za mu mai da hankali ne akan abubuwan da suka shafi cryptocurrency, insha Allah.